Alaikum. Kamar yadda kuke gani, a yau za mu try na three breastfeeding position. Za mu yi magana ne akan three, za mu yi demonstrate na three breastfeeding position. And guess what? Wait and see. The transformation, wannan shine zai zama baby mu da za mu yi demonstrating a kai. So, jaririnmu ne wannan. The first thing da zaki shine kan yaronki a nan naki, duwawun yaronki a tafin hannunki, tumbin shi da tumbinki yana haɗuwa. That's the first breastfeeding position da za mu gwada, kuma ana ce mishi cradle position, cradle hold position. Sai ga shi nan kan jaririnmu yana nan, ga duwawun jaririnmu mun riƙe, tumbina da tumbin jaririna ya haɗe, ga shi nan haka. Sannan sai in saka yatsuna guda huɗu na a ƙasa, ɗaya yana sama, sai in supporting in yi breastfeeding na jaririna. Wannan shine ana ce mishi. The second breastfeeding position shine za mu yi cross cradle breastfeeding position. Bambancin shi da cradle hold kaɗan ne, kawai dai za mu yi crossing na hannunmu ne. Amma bari mu kalla yadda zai kasance. The first one, abin da zaki shine kan jaririnki a nan, duwawun shi a nan, tumbinki da tumbin shi yana haɗuwa, fuskan shi da mamanki yana facing na juna. To ga shi nan mun yi haka, mun yi haka, kun ga na riƙe mai kyau ba? Shi ne bambancin shi wannan, kun ga cross hold ne, amma za mu ƙara crossing na shi haka, sai mu yi supporting kai ɗin mai kyau. Abu amma wannan best position ɗin ma irin iyaye masu side lying. Side lying is common for mutane da dama suna gwadawa, amma mutane mu suna yi ba tare da sun sani ba. Shi ɗin yana buƙatar skills ne, sai sa ba a so ko ba kowa bane zai na gwadawa, domin in baka yi hankali ba yaronka zai iya aspirating ko kuma yana da disadvantages da yawa. Sai sa ba cika son kowa ya yi abu nan ba, amma waɗanda suna da CS ko an musu tiyata ko wani abu makamancin haka, su ne ake yawanci ake recommending musu su yi wannan position ɗin. To, ku kasance tare da ni. Da fari za ki kwanta a side left naki da pillow a kusa da ke. Za mu ce wannan shi ne pillow mu, gashi nan ni na kwanta a nan, sai zan ɗaura hannuna haka. Kun ga na ɗaura, ga jaririna na kwantar da shi a kan hannuna, kuma na ja shi jikina, tumbina da nashi yana haɗuwa, abin nan fuskan shi yana kallon mama. To sai in yi tallafa mama ɗin in kama shi mai kyau. In na kama shi mai kyau, yatsuna huɗu a ƙasa, sai in yi supporting in saka mai kyau. To hakan nan na lura da yake kanshi ɗin a ɗan elevated kaɗan yadda ba zai shaƙe ba. Kuma in kina wannan feeding ɗin ya kamata ki zama curious sosai, kina lura ki da observing sosai saboda kada a samu matsala.